Maganin sanyin nan shi ake yawan tambaya, shi yasa wani lokaci idan muka zo sai mu riƙa zurfafa bayani akan shi. Amma wannan maganin na ce umum ne, sai dai kawai mutum biyu ba za su yi amfani da shi ba. Mai ciki ba za ta yi amfani da shi ba, mai ulcer, duk wanda ya san yana da ulcer chronic ba zai amfani da shi ba. Sai dai ne idan ya zamanto za ka samu maganin ulcer kusa da kai, daga ka sha maganin sai ka yi amfani da shi. Matsalar sanyi kowace iri ce, na faɗa: fitar farin ruwa a gaba ko a dubura, ƙaiƙayin gaba ko ƙaiƙayin matse matsi, ko ciwon ƙugu, ko kuma ciwon ƙafafuwa, ga abin da ya shafi namiji, ko ya ce maka idan ya zo saurin inzali, ko kuma gaban ba ƙarfi, baya daɗewa, wannan zai iya amfani da wannan shayi ne na maganin sanyi. Mace kuma wadda take samun rikicin al'ada, ko kuma al'ada ta ɗauki watanni ba ta zo ba, ko kuma idan ta zo ta ta wasa, ko kuma idan al'ada ta zo ta riƙa zuwa gurɓatacciya da datti ko da yauƙi ko da wani abu, ko kuma matar take samun ciki daga ya kai wata 1 kafin ya shiga na biyu ya ɓare. Da Allah ku saurari wannan abu uku ne zuwa huɗu za ku yi amfani da shi. Za ku samu garin namijin goro, idan kuna neman fiyo muna da shi, garin citta, sai garin tafarnuwa. Waɗannan abubuwa guda uku su za ku haɗa, sai ku ɗibi rabin ƙaramin cokali na garin wato citta. Shi kuma garin namijin goro za a ɗibi cokali ɗaya wato ƙarami. Garin abin da ya shafi ɗayan, mai na ce ne, namijin goro, citta, sai tafarnuwa. Tafarnuwa da namijin goro za a ɗibi ƙaramin cokali kowanne. Garin citta za a ɗibi rabin ƙaramin cokali, sai a haɗa, sai a yamutsa. Idan za a yi amfani da shi, sai a ɗibi ƙaramin cokali, sai a tafasa kamar yadda ake dafa shayi. Bacin an dafa an tace, sai a zuba zuma cokali ɗaya babba. Shi ne abin da za ki sha na farko da safe, shi ne abin da za ka sha da farko da safe, shi ne abin karin kumallo na safe. Malam ya ce idan kai wata 1 kana wannan, duk irin abubuwan da na lissafa, insha Allah za ka rabu da shi.